Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato littafin Malami ko Fasiki, wanda a yau muke cikin kashi na 8. Bayan Sani ya rufe ɗakinsa, sai ya nufi inda Hafsat take tsaye. Bata yi zaton zai mata wani abu na cutarwa ba, amma duk da haka gaban tana dukan uku uku, zuciyarta ta kasa samun nutsuwa, tana jin hannayenta sun yi sanyi, jikinta ya shiga rawa tamkar wacce aka jefa cikin ruwan sanyi. Kafin ya san inda take tsaye, sai ya kama zariyar wandonsa sannan ya ja ta, wandon ya zame hankali ya faɗi ƙasa. Tana ganin sanda wandonsa ya faɗi, tana kuma kallon sanda ya janye zariyar, sannan burarsa ta fito fili. Ta yi tsaye gangam tana shirin yin ta'annati. Yanzu ta fahimci abin da yake nufi. Yanzu ta fahimci maganar da Hindu take yawan yi mata na cewa ta yi bacci da ido ɗaya a cikin gidan Sani. Yanzu ta fahimci yadda ake yi bacci da ido ɗaya. Zuciyarta ta gama tabbatar da cewa barazanar da take ji tun farko ta zama gaskiya. Duk da yake mahaifi ne a gare ta, yanzu ta fahimci zai iya cin zarafinta. Ta san hakan zai iya ɓata mata rayuwa gaba ɗaya. Musamman yanzu da ya cire wandonsa ya nufo ta da mugun nufinsa. Ta ja da baya cikin rawar jiki. Zuciyarta na bugawa kamar ana ƙwanƙwasa ƙofar zuciyarta da guduma. Sai ta ruga ta koma bayan dining table, tana neman mafaka kamar tsuntsu mai gudu daga kamun biri. Cikin kaushin murya ya ce, "Ke Hafsat, zo nan." Muryarsa ta fito da tsawa kamar mai iko da dabbobi. Babu tausaya, babu jin ƙai. Kalmar ta ƙara tsoratar da ita. Zuciyarta ta yi wani irin tsalle kamar za ta fito daga ƙirjinta. Sai bi ta har bayan dining table ɗin, ya kai hannu zai cakumo ta. Daidai zai riƙe ta ne, ita kuma sai ta fasa ihu. Cikin tsoro ta duka sannan ta shiga ƙarƙashin tebul ɗin. Idanun da suka cika da hawaye. Jikinta ya kankame kamar za a daskare shi. Shi ma Sani kamar wani yaro ya duka ya shiga ƙarƙashi da niyyar ya kamo ta. Tana ganin haka sai ta sake fasa ihu ta ce da ƙarfi, "Don Allah baba, ka yi haƙuri." Muryarta ta yi rauni, amma tana fita da ƙarfi saboda tsananin tsoron da ta shiga. Ta yi sauri ta fita daga ƙarƙashin dining table ɗin, tana mai ƙoƙarin tseratar da rayuwarta daga hannun wanda aka kira mahaifi amma yake neman zama mai rushe ta. Sai suka riƙa zagaye tebul ɗin, shi yana ƙoƙarin cin mata, ita kuwa tana ƙoƙarin tseratar da rayuwarta. Ƙarar zuciyarta da numfashinta suka haɗu waje guda. A duk zagayen da suke yi, tana jin kamar Sani zai cin mata ne, amma ta dage ta riƙa zagaye tana roƙo cikin kuka tana cewa, "Don Allah baba, ka bar ni, kada ka cutar da ni, kai fa mahaifi ne." Wannan ihun nata ya ƙara bayyana girman hatsarin da take ciki, duk da cewa babban ɗaki ne, amma sai ya zama kamar wani fili na faɗa tsakaninta da wanda ya kamata ya zama masoyinta da mai tsare rayuwarta. Wannan ihun da take shi ya jawo hankalin Zainaba, wata ta rarrabo ta hawo saman benen sashen Sani. Tana tafiya tana tunanin yadda rayuwarta ta yi ƙunci. Ta ci gaba da tafiya cikin gaggawa, sannan ta nufi ɓangaren ɗakin mijinta. Ko da yake ba wai ihun ne ya tayar da hankalinta ba, ashe da mata na zuciyarta ta gama yanke shawarar. Zuciyarta na ta farfasa da ƙiyayya da takaici. Tun sanda ya jikkata ta a baya, ya yaga mata bayanta, ya bar ta cikin rauni da azaba, bai sake kula da ita ba. A kwanakin baya ma ta daina ganin alamar tausayi a zuciyarsa. Yanzu abin da ya rage mata shine ɗaukar mataki na ƙarshe. A zahiri zuwan ta ɗakin yau domin ta nemi saki, ba za ta ci gaba da zama da fasiki ba, ba za ta lamunci kasancewa da wanda yake da jaraba mara iyaka ba, mai lalata yara, duk kuɗinsa, duk iliminsa, duk iya maganarsa, duk ba su da amfani, ba su amfanar da ita ba. Rayuwa ba ta da daɗi tare da irin wannan mutumin da zuciyarsa ta ƙare da mugunta. Ita dai ta yanke shawara, yau sai ya sake ta ko ta faɗa wa duniya asirinsa. Sai dai a daidai lokacin da ta iso bakin ƙofar ɗakin sai ta ji ihu, amma ba irin kukan mace babba ba, a'a, ihu ne na yarinya ƙarama. Ta tsaya cak, zuciyarta ta buga da ƙarfi kamar za ta fito. Ta mai da hankali sosai, ta gane kuwa muryar Hafsa ce. Da sauri jikinta ya hau rawa, gabanta ya faɗi. Wani tsoro mai haɗe da tashin hankali ya lulluɓe ta. Subhanallah, ta furta ranta, tuni ta rasa abin da za ta yi ma. Jikinta ya mutu gaba ɗaya. Da ƙarfin hali ta tattaro ƙarfin jikinta, ta fara bugun ƙofar ɗakin da dukkan ƙarfin hannayenta, tana ihun kiran sunan mijinta cikin fushi da tsoro. Tana cewa, "Sani, Sani, kar ka sake ka cutar da yarinyar nan." Da ta tabbatar ba zai buɗe ɗakin ba, sai ta koma ɗakinta cikin zafin zuciya. Duk da cewar zuciyarta na bugawa da sauri, tana tsoron kada ya hau kan Hafsat kafin ta dawo ɗin. Ta ɗauko wasu mukullai wanda shi kansa bai san da su ba, ta dawo da su zuwa ɗakin. A lokacin kuma shi yana ta zagayawa cikin ɗakin, ya kasa kamo ta, ita kuma Hafsat ta ƙi yadda ya bata mata hoton rayuwa. "Kai Sani, me ya haka?" Sar ya ji kalamanta, ya kuma fahimci da gaske Zainaban ce. Yanzu kuma gashi ta kama shi dumu-dumu, tana ganin yadda yake bin Hafsat, diyar cikinsa, yana neman aikata abin kunya da lalata da ita. Zuciyarsa ta shiga firgici.
Wani irin zuba mai zafi ya fara tsatsafowa daga fuskarsa da gadon bayansa. Cikin sai soma rawa kamar mai ciwon sanyi. Ko a lokacin da yaron na ya kama shi a baya, lokacin da ya fara lalata da Asma'u a cikin ajin Islamiyya, bai shiga irin tashin hankalin da yake ciki yanzu ba. A lokacin duk da cewa yaron ya kira malamai, ya tada hankula, shi Sani ya yi ta neman hanyar tserewa da kariya, amma yau wannan abin daban ne, domin matar da take gida ɗaya da shi ce ta tarar da shi da mugun aikinsa. Idanun Zainabu sun cika da hawaye. Zuciyarta ta kumbura da takaici, ta ɗaga murya cikin kuka da fushi ta ce, "Kai mutum ne mai girma a wajen mutane, amma a cikin gida kai ne bala'i. Ashe wannan shine asirin da kake ɓoyewa?" Sani ya kasa magana, ya kasa motsi, hannayensa suka yi sanyi, ya rasa inda zai ɓuya. Cikin zuciyarsa ya fara tunanin ko mafarki yake yi. Wata murya a zuciyarsa na cewa duk abin da ka gina zai rushe yau. Zainabu za ta iya tona maka asiri. Hafsa kuwa ta tsaya gefe tana rawar jiki tana kallon Sani da mamaki da tsoro a ranta ta ce, shin wannan shine yayan babana kuwa? Duk yadda ta so ta yi magana, bakin ta ya kulle sai hawayen tsoro kawai ke zuba a fuskarta. Zainabu ta ƙara matsowa kusa, zuciyarta kamar za ta fashe da fushi ta ce da ƙarfi, "Sani, wallahi yau sai dai duniya ta ji wannan abin kunya. Na daɗe ina shiru ina haƙuri da zaluncinka, amma yau ba zan iya ba. Idan ban yi magana ba rayuwar yarinyar za ta lalace." Sani ya ji kalaman tamkar wuƙaƙe ne yake soka masa a ƙirji. Ya yi saurin ja da baya yana neman wasu kalamai da zai rufe kansa da shi. Amma ko da ya buɗe baki zai magana, duk abin sai ya zama a banza. Domin idanuwan Zainabu sun gama karanta komai. "Zainabu, ki saurare ni," ya fara faɗi muryarsa na rawa. "Ba abin da kike tunani ba ne ba, wallahi sharrin shaiɗan ne." Amma kafin ya ƙarasa Zainabu ta daka masa tsawa. "Shiru, me kake nufi da sharri? Na kanka da idona. Ashe wannan shine dalilin da yasa baka ƙara kallo na ba bayan ranar nan. Ashe saboda kana bin ƙananan yara ne?" Hafsa ta fashi da kuka, ta faɗi ƙasa tana roƙon Zainaba. "Momi, ki ceci rayuwata don Allah, kar ki bar shi ya cutar da ni." Hankalin Zainaba ya ƙara tashi. Ta ɗaga Hafsa ta rungume ta jikinta tana lallashi tana shafa kanta. Sannan ta kalli Sani da idon da ya cika da ƙiyayya. "Ka ji tsoron Allah, Sani. Idan kai baka ji tsoronsa ba, ni kuwa ina da shi. Na rantse idan ka sake kusantar ta sai ka sha mamaki." Sani ya kasa cewa komai. Kalmominta sun tsaya masa a maƙoshi. Abin da ya fi tsorata shine ba wai maganar Zainabu kaɗai ba, illa dai sanin cewa idan ta fitar da wannan maganar waje, mutuncinsa zai lalace. Rayuwarsa ta ƙare kuma asirinsa ya tono. Ya jingina da bango, zuciyarsa tana bugawa da ƙarfi. Yayin da zuciyar Zainaba ta gama ɗaukar shawarar da bata taɓa ɗauka ba a rayuwarta. To masu sauraro, kafin mu dawo da ci gaban wannan littafi da muke karanto muku, wato Fasiki ko Malami, ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Za mu dawo da yadda Allah a cikin ci gaban kashi na 9. Mun gode.